Sharif, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif, littafi na 10. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ana buɗe masa gate ɗin ya harba motan ciki kamar ma zai banke mutane da suke zirga-zirga a haraban ma'aikatan. Since ransa ya gama ɓaci da maganar Hanif ɗin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Nafisat Ismail Lawal, Ummu Ɗahira, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Maryamu sarkin zumuɗi ta ƙosa Monday yayi ta soma zuwa makaranta. Kullum maganar ta kenan, har su momi ma sun gaji da ji, su yi ta mata dariya ma suna ce mata ai Monday kan zai yi makaranta, kuma in an fara zuwa ma har cewa ake an gaji. Dole momin ma ta saka Sadiq ya ɗauki Maryamu ranar Sunday suka je kasuwa, aka sake saya mata abubuwan da za ta buƙata na makaranta da duk abubuwa dai na yau da gobe wanda za ta yi amfani da su. Abin da ya shafi safa, takalmi da kuma bag da littattafai duk sai da ma aka siyo mata wanda ma ba a zo da su ba. Dama da yake makarantar textbooks ne suke bata, wanda ma dole a school zaka siye su tare da uniform. Komai an kammala mata, za ta fara zuwa makaranta ne kawai ya rage mata. Ranar Monday kuwa da duku-duku Maryamu ta tashi, yau tana zumuɗi shi yasa ma ta tashi da wuri. Kafin ƙarfe 6:30 har ta gama shiryawa ta saka uniform. Ai kuwa ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, duk da ma kasancewarta black beauty sai kayan ma suka ƙara haska ta. Rigan fari ne da hijabi, sai kofi colour na wando irin mai zane-zane da aka yi shi da kalan fari. Babu ɗan kwali, tunda hijabin mai hula ne da aka yi mata da kalan wando. Ba ƙaramin mugun fito da kyawunta kayan suka yi ba, kamar dan ita aka yi, sai ta yi ‘yar ƙarama a kayan, yarinyar ta fito aino a yarinta. Ta sha fauda tare da ɗigon goshinta nan wanda ta saba kamar ya zama mata jiki. Sai ta saka lipstick a laɓɓanta sai shining suke yi. Ƙafafuwanta kuma sanye ne da cover shoes baƙi da farin socks dogo. Sai ta goya jakarta mai ruwan zuma babba wanda da ƙyar ma take iya ɗaukar ta don girmanta. A haka ta fito falo ta tarar da su Daddy zaune. Daddy na riƙe da jarida tunda babu inda zai je yau. Kayan jikinsa ma jallabiya ce. Suna ɗan taɓa hira da Momi wacce ma take zaune a gefensa tana fifita mishi tea. Sai ganin Maryamun suka yi ta fito tana washe baki. "Inye, inye, wow daughter, ke ce kuwa?" Cewar Daddy kenan cikin barkwancinsa ma yana dariya da kallonta. Ƙarisowa wurin ta yi still dai tana washe baki. Baki har kunne alaman farin ciki ya cika ta ne. Momi ma ta ce, "Kin ganki kuwa ‘yar Daddy? Kin yi kyau masha Allah, so beautiful." Dariya tai tana kama hannayenta wuri ɗaya, kanta a ƙasa, ta kasa furta komai tsaban murna. Momi ta ce, "Taho nan ki zauna, kuma ma haka ma ake har ma da ɗigo ka bayan ma kin san ma makaranta za ki je ko? Zo in goya miki." Ƙarisawa kusa da ita ta yi ta zauna, mominta ta kama mata hannuwa tana saka ɗayan hannuwan nata tare da ƙoƙarin goge mata. Well Daddy kuma yana kallon su da murmushi a face ɗinsa, sai ya ce, To daughter, yanzu sai ta fara zuwa makaranta ko? Kin ga sai ki mayar ma da hankalinki ki abin da ya kai ki ko? Banda wasa da shiririta, kin ji ko?" "To Daddy." "Masha Allah, ‘yar Daddy, Allah ya miki albarka." Daga haka daga Momi har Maryamu suka amsa da amin. Momi ta ce, "Yanzu dai sai ki je ki karya kafin nan Sadiq ya fito ya kai ki ko? Tashi maza ki je kar lokaci ya ƙure." Miƙewa Maryamu ta yi ta wuce wurin dining ɗin. Ajiyan zuciya Daddy ya sauke tare da furta, "Na so Sharif ne zai riƙa kai ta makaranta tunda kin ga muna buƙatar shaƙuwarsu sosai, amma taurin kai ne da yaron nan wallahi. Duk da haka zan matsa mishi dole ma ya riƙa kai ta wata rana. Duk ranar da Sadiq ɗin bai da lecture safe sai ya kai ta in zai wuce wurin aiki. Ni ma haka na gani Alhaji. Bari ma in duba Sadiq ɗin ko ma ya gama shiryawa tunda time ɗin ya kusa." Sai ta miƙa masa tea ɗin tana yi mishi cewar bari ta je sama ɗin ta dawo. Ɗakin Sadiq ta shiga ta gan shi ma har ma ya gama shiryawa yana saka takalmi ne a kafansa. Murmushi ta ce, "Auta na, kayi kyau sosai fa." Kwaɓe fuska yana kallon ta da cewa, "Oh mommy, ni yanzu fa na tashi fa a auta fa, Maryam ne fa auta ba ni ba, ni kan Allah na tashi a auta." Shafa kansa ta yi ta ce, "Banda abunka ma ai akwai autan maza, don haka ma har yanzu kai auta ne. Sai ka yi aure sannan zaka girma a wurina." Dariya ya ce, "Kai mommy, to tashi mu je kar ka sa Maryam ta yi late. Har ta shirya ma ga ta can tana jiran ka." "Okay mom, I am coming." Fita ta yi ta bar sa a nan ya gama ma da shirin nashi. Bayan ya gama ya ɗauki kaki ɗin ya fita rataye da ‘yar ƙaramar jaka na maza.
Falon ya sauka ya ƙarasa wurin su Daddy yana sake ma Daddy ɗin barka da fitowa. Ya amsa cike da fara'a yana ɗan tsokanarsa kamar ma yadda ma ya saba wani lokaci. "Ina ka shiga ka shuka min daughter tana ta faman jiran ka eh? Ka sa zumuɗi ya hana ta ta zauna, sai sintiri take yi." Ya ƙare magana yana kallon Maryamu da ta taso da sauri saboda ganin Sadiq ɗin ya fito. Dariya suka yi har ita wacce ma ta iso wurin. Momi ta ce, "Kin gama karyawa ne ma da kika taso?" "A'a Momi, na gaya Sadiq ya fito ne shine zan tafi." "To banda abunki, ai shi ma bai karya ba. Ku je ku tare ku gama sai ku wuce, kar lokaci ya ƙure. Mu je little sister," ya furta yana yin gaba. Sai da suka ƙarasa wurin sannan ya kalle ta ya ce, "Kin yi kyau mai ɗaya. Dole ma na yi miki hoto in muka fita. I will save the history to remember another day." Murmushi ta yi duk da ma bata san ma me ya ce daga ƙarshe ba. Sai ta ce, "Amma ya Sharif bai ga kyawun da na yi ba ai. Ba na son ma na yi asaran kwalliyar nan nawa tunda ma ni ma na yi kyau." Yadda ta yi magana cikin alfahari shi yasa shi kuma ya yi dariya. Ya ce, "Kai Maryam, kina da abun dariya wallahi. And he will not wake up now. Amma idan na yi miki hoto zan tura mishi ko?" Kai ta ɗaga mishi, sai kuma ta ɗan yatsine fuska da cewa, "Ba haka na so ba fa amma. Anyway," sai kuma ta yi shiru saboda ba ta san ma ta ya ma za ta furta magana da take so da Turanci ba. Murmushi Sadiq ɗin yana mamakin kakkamban yarinyan, tamkar ma ba a ƙauye ma ta fito ba. Sai ce mata, "Oya, mu ci abinci mu tafi." Ita ta haɗa mishi tea, shi kuma ya zuba Irish da ƙwai a plate. Suka ci a tare tana korawa da ruwan tea ɗin wanda ma ta haɗa shi tun ɗazu. Har ta cinye nata Irish ɗin. But ganin ya zuba nashi ta saka hannuwa suna ci a tare. Bayan sun gama suka dawo falo, Sadiq ya ce za su wuce. Tare suka yi musu addu'a da fatan nasara sannan suka tafi suka wuce inda motan Sadiq ɗin yake. Gaba ta shiga ya ja suka bar gidan. Sai surutu Maryamun take mishi a cikin mota tana faɗa masa yadda ma take jin zuciyar tana harbawa da fargaban makaranta. Shi kuma sai dariya yake mata yana cewa, "Oh, ashe ma kina da tsoro haka?" Murmushi ta yi ta ce, "Kar in manta yaya. Ka yi min hoton ka ji ko? Kar mu manta ba mu yi hoton ba. Okay, let's go to the school. I will do it for you. Da alama ma ba kya son kyawun nan ya wuce yaya na ko?" Ya ƙare magana cikin simple. Ita kuma sai ta rufe fuska tana ɗan jan numfashi tare da murmusawa. She feels happiness coming from the bottom of her heart. Halin da take ji a game da Sharif ɗin ma ba zai iya misaltuwa ba, amma ta san cewa shine farin cikinta a yanzu. Komai za ta iya yi domin shi. Yatsunta ta haɗa wuri ɗaya tana murɗawa bata sake cewa komai ba. Yayin da ta faɗa duniyar tunaninsa wadda lokaci guda murmushin fuskar ta ya gushe. Cause bata san ma ta ya za ta iya saka soyayyarta a cikin zuciyarsa ba. Tana jin cikin matsananciyar fargaba duk ranar da ya ƙi amincewa da ita, tana ga kamar ma ba za ta iya rayuwa ba a lokacin. Kuma a ɗan wannan kwanakin da ta yi a gidan ta ga alaman tsanarta ƙarara akan fuskarsa, da yadda yake nuna mata ko kusa babu burbushin soyayyarta a zuciyarsa. Illa ma ƙyama da ƙiyayya da yake nuna mata ƙarara, babu ko shakkar su Momi. Abun na mata ciwo, gashi kuma ma kamar tana ganin ma rauninta a tare da shi. Tana jin kamar ma ba za ta iya jure ƙiyayyarsa ba. Hannunta Sadiq ɗin ya riƙe, hakan ne ya sa ma ta ɗago manyan idanuwanta da suka ɗan canza kala, ta zuba masa su tana bin sa da kallo, kamar ma tana neman wani abun a fuskarsa. "Menene Maryam? Ya na ga kamar ma kin canza?" "Ya Sadiq, gani nake yi kamar ma ya Sharif ba zai so ni ba. Ya tsane ni sosai fa. Ban san ma me na yi masa ba, kuma ka ga ma ina yin duk abin da ka ce in yi, amma baya so na." "Haba ke kuwa, me yasa zaki ɗaga hankalinki akan ƴar wannan matsalar? Halin ya Sharif ne haka. Idan kika ce zaki ci gaba da damuwa, zaki ja ma kanki wata matsalar ne. Ya Sharif halinsa kenan. Ki bi shi a sannu, wata rana ma zai riƙa nuna miki kulawa kamar sauran 'yan gida. Kar ki damu, 'yar kyakkyawan ƙanwata. Clear this word and focus on studying. You will be a big girl wata rana. Har durƙusa miki ma zai yi. Kin ji ko? Zai durƙusa yana roƙonki, baby ki so ni, na daɗe ina ƙaunar ki, na daɗe ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba, da dai sauransu ko? Kin ji? Ke dai kawai abin da zaki shine ki mai da hankalinki akan karatu." Dariya ta ce, "Haba dai, ba dai ya Sharif ba, ai ya wuce hakan wallahi." "Okay, wasa kike gani ko?" Murmushi ta bata iya cewa komai ba, tsaban farin cikin maganar nashi. A lokacin ya karya kwana ya shiga layin makarantar nasu, sai dai isa bakin gate ɗin ya dakatar da motan sannan ya dube ta ya ce, "Yauwa, masha Allah, mun iso, ba mu yi latti ba." Ya ƙare magana yana duban haraban wurin da ɗalibai suke ta tahowa suna shiga cikin makaranta. Ita ma kallon wajen ta yi sai kuma ma ta dube shi tana langwabar da kai tana cewa, "To, saura hoton." "Kai little sister, ba kya mantuwa? Oya to, gyara in yi miki." Yayi maganar yana ciro wayansa daga aljihunsa.
Gyarawa ta yi da sauri tana kallon sa, ta tsaya kyam, ko kyafta idanuwa ba ta yi. Dariya ta bashi, sai dai kan bai ce komai ba, ya soma ɗaukar ta hoto. Guda biyu ya yi mata, ta yi kyau kuma ma bakinta a washe kamar ma gonar auduga. Shi yasa dimples ɗinta ma suka bayyana, suka sake ƙawata black beauty face ɗinta. "Wow, my dear, kin yi kyau sosai, kin gani?" Sai nuna mata pictures ɗin. Sai murna take yi da farin ciki. Then they say goodbye and she left in the car. Ya ja motan ya tafi tana ɗaga mishi hannuwa. Sai daga bisani ne ta shiga ciki ta bi ayarin ɗalibai da ta ga suna ta faman gudu za su wuce wurin assembly. Ita ma can ta nufa, kasancewar ta ga ɗaliban sun taru a wurin. Ta shiga wurin ta shige cikin su ba tare ma ta tantance layin wani aji ba ne wannan. Ba su ɗauki lokaci ba aka gama duk abin da za a gabatar musu, sannan suka ba su damar wucewa class. Since already an nuna mata ajin da za ta je, don haka can ta nufa kanta tsaye. A lokacin ma duk 'yan ajin sun gama shigewa, kowa ya zauna a wurinsa suna ta hayaniya. Raba idanuwa ta soma tana neman inda za ta zauna. Sai wata wacce ma ke layin farko ta hannun dama ita kaɗai ta ɗago ido suka haɗa idanuwa da Maryamu. Murmushi ta yi mata ta ce, "Are you new here? Zo ki zauna mana." Babu musu kuwa Maryamu ta nufe ta, ta zo ta zauna a gefenta. Ba su kai ga magana ba sai antinsu ta shigo class ɗin. Don haka ma suka yi shiru, kowa ya tashi don gaishe ta. Ta amsa musu tana ba su umarnin zama. After kowa ya zauna sannan ta soma gabatar da abun da ya kawo ta. Ita dai Maryamu nata ido ne, don ma ba komai take fahimta ba. Da yake zallan Turanci ake musu, kuma kasancewar ƙwararriya ce malamar, gashi physics ce take yi. So ba ta fahimtar komai, sai dalala mata kawai idanuwa take yi da take. San ma ba ta gajiya da kallon mutum in ta zuba masa ido. Haka za ta tsatsare ka da su. There was no sign of fear with her. Har antinta ta gama ta fice, wani malamin ma shi ma ya shigo. Kwata-kwata ba su samu hutu ba sai da ma aka kaɗa break. Sannan ne fa suka samu damar magana, wacce ma ta bata wurin zama ɗin ta miƙa mata hannuwa ta nuna tana ta murmushi ta ce, "Sunana Amina Kabir, na ji daɗin haɗuwa ta da ke." Hannunta ta saka a nata sannan ta ce, "Ni kuma Maryamu Haruna." "Wow, nice name. Kin shiga raina. I hope we will be friends." Kai ta ɗaga mata bata ce komai ba. Sai Amina ta ce, "Ki tashi mu je break mu ɗan sha iska." Babu musu Maryamu ta tashi tana goya jakarta a baya. Kasancewar yadda ma ta ga Aminan ta yi, ita ma ta ɗauki nata jakar. Kuma ma yawanci 'yan ajin duk ficewa suke da jakarsu, babu wacce take barin jaka. Hannunta ta riƙe suka fita suka nufi wurin wasa inda aka tanadar a makaranta. Wurin manya-manya daban, na yara ƙanana daban, na 'yan ƙanana-ƙanana daban. Wani ɗan corridor suka samu suka zauna. Aminan ta ciro wasu food flask a jaka, ta saka musu cokala ta ce to su ci. Sai Maryamu ta girgiza kanta tana furta, "A'a, ni ma na zo da nawa." Ita ma ta ciro jakarta tana fito da manya-manyan biskit da ta zo da su. "To ai naki daban nawa daban ko? Mu ci tare please, saboda ba zan ji daɗin ci ne kaɗai ba. Na saba ci da Fina amma yau bata zo ba." Ta ƙare magana tana ɗan lagobar da kanta ƙasa. Maryamu da ke dubanta ta ce, "Wace ce Fina?" Murmushi ta yi mata ta ce, "Fina wacce muke zaune seat ɗaya da ita ne. Ita yarinyar mai makarantar ce ita. Tun last Friday ba ta zuwa but ba ta da lafiya. I think ma yau ma za ta zo, sai na ji shiru. Shi yasa na ce ma ki zauna a kusa da ni." Shiru Maryamun ta yi bata ce komai ba. Sai da Aminan ta matsa mata sai ta ci abincin. Dole ma ta saka cokali suka ci tare. In wannan ta ci sai wannan ma ta ci. Daga ƙarshe ne bayan ta gama sai ita ma ta bata biskit ɗin ɗaya. Da ƙyar Aminan ta amsa ta yi mata godiya, sai da ma suka ji an kaɗa ƙararrawan komawa aji sannan. Da yake ajin ba sa da wani yawa, kuma duk da yaran masu kuɗi ne, kowa ma baya shiga harkan kowa. Sannan ma da rashin sabo, tunda duk yawanci new students ne, shi yasa babu ma ruwan kowa. Wasu ma ba su gama sanin sunan 'yan ajin ba. Maza da mata ne a haɗe a ajin, layin maza daban na mata daban. Ita dai Maryamu har aka gama karatun bata fahimci komai ba, bata fahimci me ake ba. Har suka tafi break na biyu wanda ma suka gabatar da sallan azahar, daga nan ne ma suka soma gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma littattafan Islamiyya na Arabiya. Tunda ma makarantar tsarin su kenan, sai ƙarfe 5 ake tashi kullum banda ranar Juma'a. Before a tashi ma har sun yi sabo da Amina, tamkar ma sun san juna da jimawa. Tunda duk kusan sa'anni ne, haka suka saki jiki suna ta hira da dariya. Ko ina tare suke zuwa, Amina sai nuna mata wurare da ba.
Da dama take a cikin makaranta inda ya kamata a ce ta sani. Shi yasa Maryamu ma ta ɗan samu walwala a makaranta. Karatu kuwa dama ba a magana tunda dai ba ta fahimta. Gashi ba da Hausa ake yi ba, Turanci da Larabci ake. Tsarin makarantar ya yi mata matuƙa, musamman ma yadda ma ta ganta cikin 'yan masu kuɗi tsundum. Dama Maryamu da rawan kai da nuna iya yi, shi yasa nan da nan ta saje da su, tana nuna ita ma kamar 'yar masu kuɗin ne, domin babu wanda zai ganta ma ya ce ba daga ƙauye ma ta fito ba. Sai jijji da kai take yi. Yau rana ɗaya daga zuwanta sai da ma suka kusa dambe da wata yarinya. Bairo ne ya faɗi a ƙasa, sai yarinyar ta ɗauka tana ƙoƙarin sakawa a jaka. Maryamu kuma tana ƙillo ido ta ga lokacin da ta ɗauki bairo ɗin. Bata tantance nata ba ne, kawai dai ta ƙwace bairon tana hararan yarinyar. Ita kuma ta bi ta da kallon mamaki tana cewa, "Ke lafiya zaki ƙwace min bairo?" Wani harara Maryamu ta maka mata tana cewa, "To ɓarausu. Daga ganin bairo ya faɗi sai ki kama ki ɗauka, zaki wani ƙaƙaba a jaka. To Allah ya sa ma na ganki, balle ma ki ce ma naki ne." "Nawa ne mana. Yanzu fa na yar sai gangaro wurin nan na zo ɗauka." "Ƙarya kike yi, wannan bairo na ne. Ki je wata ƙaryan nan, ki je ki ƙirƙiro wata ƙaryan ba wannan ba. Yau na ji ikon Allah. Ni da bairo na ki ce wai ba nawa ba, wallahi sai kin bani. To za mu gani tunda uwarki ce ta saya min. Daga zuwa da bairo yau zaki so ki ce wai naki ne? A gidan uban waye ya zama naki da zaki wani cewa naki ne?" Yadda take magana ko sai ka ji tausayin su duka. Jin zagin da Maryamun take liliyowa ne sai 'yan ajin suka saki baki kawai suna kallon ta. Well, Amina ta shiga tsakani tana kallon yarinyar ta ce, "Hafsat, kin tabbatar naki ne?" "Wallahi nawa ne, yanzu nan fa ya faɗi shine fa na zo ɗauka fa kuma mata ƙwace." Kan uba, sannu Sara mai baƙar tashi. Sannu Sara mai baƙar takashi. Na rantse da Allah ko ke uban waye ko kin fi waye maita a nan nan ba zan baki bairon nan ba. Ka ji min yarinya da shegen tsurfa, a gidan uban waye bairon zai zama naki bayan yanzu kika ɗauka a gefen ƙafana? As for I, me I hate liars and me hate those who make them. Ta yi magana tana tsuke ‘yar ƙaramar fuskarta. Duk wurin sai suka yi shiru suna zuba mata ido da ganin ikon Allah, musamman ma yadda ta saka wannan shegen turancin nata. Nan fa wasu suka zo ma ƙunshe baki suna son su yi dariya, amma kuma tsoro ya hana su saboda gani suke tsab Maryamun za ta iya komawa kansu, ganin yadda take da tsiwa sai wuri wuri ga idanuwa take tana fiki-fiki da su, alaman ma babu tsoro a tare da ita. Wallahi in mutum ya mata tana iya cin uban shi, tunda tsutsula ashar take hankalinta kwance. Amina ce ta kalli Maryamu, ita ma jikinta a sanye ta ce, "But sister, ki duba jakarki mana, idan ma baki ga naki ba sai musamman abun yi ko?" Maryamu dubawa ta yi sai ta ce, "To ai na san ma a nan na ciro nawa. In ma ba fiffike ne ma da shi ba, ta ya ma zai koma cikin jakana? A nan na ajiye nawa shi tun lokacin ma da teacher ɗin nan ya fita." Shiru suka yi suna zuba mata idanuwa, babu ma mai magana a cikinsu. Su dai kawai sun ce ta duba, ana jiran kuma ko za ta duba. One of the class members, da alaman shine ma monitor ma, sai ya dubi Maryamu ya ce, "Ke me yasa ma ba za ki duba jakar naki a gani ba? Ki duba mu gani in ma kin saka naki a cikin." Ya tsine fuska ta ta ɗauke kanta a kansa, sai ta sake tsoke fuskar ta ta ɗage kai alaman ma ba za ta yi abin da ya ce ba. Cikin rarrashi Amina ta ƙara matsowa kusa da ita tana cewa, "Please Maryamu, miƙa mata bairon, ina da wani sai in baki." "Allah ba zan bayar ba, tunda ba ita ta siya min ba. Ba zan taɓa ba ta bairon nan ba. Haka kawai daga zuwa da abu sai ta wai sace min, tunda ita ɓarauniya ce ita ba." Kuka Hafsat ta saka saboda jin sunan da Maryamun ta kira ta da shi. Yayin da 'yan class ɗin kuma suka soma hayaniya, wata da friends ɗin Hafsat ɗin ne ta ce sai ta je ta faɗa wa uncle, tunda Maryamun ɗin ta kira Hafsat ɗin da ɓarauniya. Ana haka sai aka kaɗa bell ɗin alaman an tashi. Miƙewa Maryamu ta yi ta tusa biro a jaka tana rufewa, sai ga wani ya faɗo daga cikin jaka alaman a maƙale a riganta. Ai da sauri Amina ta ɗauka tana cewa, "Yauwa Maryamu, ga naki nan fa, kin gani ko? Gashi ma ya faɗo a jikinki." Shiru Maryam ta yi tana kallon bairon. Ƙawar Hafsat mai suna Luwaisa ta ce, "Ashe ke ce ma big thief, ba mu sani ba. Amma kin zo kina ma mutane rashin kunya, daga zuwan ki yau kin soma fitsara da rashin kunya. Wallahi kamar a kunnen uncle. Allah ya kai mu gobe sai mun kai ƙaranki." Ko kaɗan Maryamu bata nuna tsoronta a fili ba, duk da jikinta ya yi sanyi saboda yadda ta haƙiƙance tana surfar tijara, sai gashi ita ce da laifi. Shi yasa ta jefa wa Hafsat bairon tana cewa, "Kin daɗe ma baki kai ƙaran nawa ba. In ya so kar a bar ni da rai, kin ji ko?" Ta ja tsaki tana ƙwace baironta daga hannun Amina tare da zurawa a jaka. Ta goya jakar a baya tana jan jiki, ta wuce ba tare da ta kula kowa ba.
Hankalinta kwance. Duk da hayaniyar da class ɗin nan suka ɗauka suna surutu akan abin da Maryamun ta yi, wasu kuma suna ta ba ma Hafsat ɗin haƙuri akan abin da ta yi mata. Ciki kuwa har ma da Amina, wacce ma take cike da mamakin Maryamu daga zuwa yau ta soma neman rigima, ko tsoro ma ba ta ji a ɗauki mataki a kanta. Ita kan hankalinta kwance. Ita kuwa Maryamu kai tsaye hanyar fita makaranta ta nufa, kamar yadda ɗaliban makaranta suke ta taruwa suna ficewa zuwa haraban waje. Since ba a barin motoci su shiga ciki in har ma ba na teachers ba ne. Kowa a bakin gida yake faka tashi mota, tunda akwai fili mai yawa, sai su ɗauki yara su kowa ya kai shi gida. Maryamu na fita ta hangi motan Sharif a waje a fake, duk da a ranta ta yi mamakin ganin motan sak irin nashi, kuma ta tabbata shi ɗin ne, shi yasa har ma ranta ta ji wani irin sanyi ya mamaye mata zuciya. Lokaci ɗaya ta manta da komai da ya wakana nan, farin ciki ya bayyana kan fuskarta. Da sauri ta nufi wurin, zuciyarta tana fatan a ce shi ɗin ne, ba wai wani mai kama da motansa ba. Since ba a ganin na cikin motan, tunda kuma kun san cewa motan sai an shiga ko an zo kusa da ita ake iya ganin na ciki. Ni kuma yayin da nake son na dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.